أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، إن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin hikimarsa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Ibn Fodiyo rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 13 bayan ɗaukan kusan sati 2 ko zuwa 3 na hutu da muka yi saboda wasu dalilai. A yau insha Allah ta'ala za mu dora. Har yanzu muna cikin albabu thani fi bayani haddil biɗa. Muna can ƙarshe-ƙarshe, shafi na 18 a sakin layi na uku kusa da ƙarshe kenan. Malam ya ce wa fi takhlisil ikhwani aidan qabla hadha al-kalam bi qalil. Bayan an yi bayani a sama can wa fi takhlisil ikhwani, yace wanzuru ya ikhwani arshadakumullahu hadha al-jawab wa alamu. Yayi bayani da har inda ya kare da hadisin nan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima jitu bihi. Imanin ɗayan ku baya cika sai idan son ransa ya bi abin da na zo da shi. To a cikin wannan littafi kuma har ila yau Takhlisul Ikhwan, gabanin wannan magana da kaɗan sai malam ya ce fa khaffifu ya ikhwani hadakumullah, ku sassauta ya ku yan uwana, Allah ya shiryar da ku. Albid'a, lalle ita biɗa, wa fassalu bainal qabiha fatunkiruha, wa fassilu bainal qabihati fatunkiruha. Ita biɗa yace ku rabe mummunanta, wato a cikin wasu abubuwa in dai an ce wannan biɗa ce mummuna to ku kita, ku kita. Wa bainal hasanati fala tunkiruha, amma kuma idan wannan biɗa mai kyawu ce to kar ku kita. Wace biɗa ce mai kyawu? Dukkan wani abu da aka ƙirƙira amma ba wai ana nufin addini ne da shi ba. Na ba na fahimta. Duk wani abu da ya zo ba wai ana nufin addini ne da shi ba. Yanzu kwanakin baya Muhammad Saminu yana ɗaukan mu karatu da menene wayarsa yake ɗauka ko? Muƙaddara a baya can ɗan uwansa na zuwa ya ɗauki karatu, Da me yake ɗauka? Da wani ƙarfe ne yake ɗauka, wanda masu walda suka walda. Ana cikin haka sai aka bid'antar da abin. Menene aka bid'antar? Aka samu mai ci gaba, aka samu tripod, aka zo aka sa, sai ana amfani da waya. Haka ne? Ana cikin haka sai aka samu wuta mai ɗauke idanun nan, wanda in ya haska mini nake cewa zan rama.
Ya malam.
To ana cikin haka yanzu ganan kamera ta samu, gobe kuma ba a sani ba menene zai zo. Saboda haka haka al'amuran suke. Wannan bidi'a ce hasana, abu ne da ya shafi al'amura na rayuwarmu, ba wai ana nufin addini ne da shi ba. Ina fata ana fahimta. Duk abin da ba wai ana nufin addini ne da shi ba, amma abin da ake nufin addini da shi, in aka ce wannan abu addini ne, sannan dole ne ya zame cikin addini, kamar yadda muka kawo haddul bid'a, ma'anan bid'a din mun ce wato duk abin da ba addini ba ne amma mutane suka ɗauke shi a matsayin addini, suna burin su samu lada a cikinsa, wannan abu shine bid'a. Ina ba na fahimta.
Na'am.
An ce kai subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, ko la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun sau ɗaya kowane bayan sallah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kai sai ka zo ka ce za ka yi subhanallahi 100, alhamdulillahi 100, Allahu akbar 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun sau 100. Sai a ce kayi bid'a, ka kawo abin da Annabi bai kawo ba. Don ba haka Annabi ya karantar ba. Ba wai faɗin subhanallahi ne ba daidai ba, ba wai faɗin alhamdulillahi ne ba daidai ba, ba wai faɗin Allahu akbar din ne ba daidai ba, ba wai faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun din ne ba daidai ba. Sai dai yadda aka tsara, kai sai ka kawo naka tsari. Tsarin ka da ka kawo, sai a ce to ka kawo sabon abu a cikin addini. An fahimce ni, yan uwa?
Na'am.
To idan kun yi haka, malam ya ce litaslamu inda rabbikum min mulabasati munkarin bin nahyi an munkarin. Ya ce sai ku samu kukuta daga wurin Ubangijinku, domin wato karku shuɗanya mummunan abu, abin ƙi, wato da hani akan abin ƙi. An ƙi ku aikata abu kaza, sai ku je ku aikata shi. Idan kuka aikata shi, sai ku ƙi kyakkyawa. Kun fahimce ni ko?
Na'am.
Sai ku ƙi kyakkyawa. To amma idan kun san cewa wannan abu mai kyau ne, ba damuwa, almubahu. A yanzu Balarabe in zai hau ya yi huɗuba, sai ya sa mai shimaki ko ya sa rawani, ko? Kai kuma in ka zo ka hau za ka yi huɗuba, sai ka yi mai, sai ka sa hula a wurinka. To wannan mubahi ne, irin tufafi ne na wurinku. Bature in zai hau ya yi huɗuba, sai ya yi mai, sai ya sa coat, ya sa necktie ya ja. Mutumin Malaysia in zai yi huɗuba, in ya sa coat, sai ya kawo zani ya ɗaura. Na fata na fahimta.
Na'am.
Shi kuma irin sutura ne nasu, irin sutura ne. Wata rana an ji aikin hajji, sai ga wata baturiya tana tafiya, ta sa ɗan hijabi haka a daidai wuya. Sai wani ya kira ta. A lokacin mun sharaka, wato Hayatul Amri bil Ma'ruf wa Nahyi anil Munkar, mun yi aiki da su a lokacin aikin hajji haka, suna ɗaukar ɗalibai a yi aiki da su haka. Sai ta zo wucewa, ta yi sallama. To shine sai wani ya kira ta, ya ce zai mata wa'azi, ai bai kamata ta yi haka ba. Shine sai wani daga cikin manya waɗanda ke nan a rumfar sai ce ƙyale ta, ai waɗannan wannan imanin da take da shi a garinsu, kai baka da shi a garin.
Allahu akbar.
Na'am.
An fahimce ne?
Na'am.
Imanin da take da shi a garinsu, kai baka da shi a garin. Ya ce kamar yaya? Aka ce don saka wannan a garinsu ba ƙaramin jihadi ba ne, ba ƙaramin mai ƙoƙari ba ne, ba ƙaramin wadda ya yaƙi da zuciyarsa ba ne zai sa irin wannan. Saboda haka wadda ya sa irin wannan ya raba kansa da waɗanda musulmai ne amma kuma ba su riƙe addinin ba. Duk inda aka gan shi dole dole a masa ne, a girmama shi, dole a jinjina masa. To kaga su a wurin su kenan. Amma wanda ya sa a nan mu sai mu ga ya sa me bata kyauta ba. An fahimce ne?
Na'am.
Saboda haka irin wannan abu ne da ya shafi sutura. To kaga ba za ka zo ka ce ka hana wani abu wadda mubahi ne saboda wani abu daban. Abin da yake nahiyar ku ba daidai ne yake ga wata nahiya din ba. Fa inna man yunkiru ma la yahillu inkaruhu ka'amilil munkari alladhi yanhahu aw akbar. Yace domin sani duk wanda yake inkarin abin da bai halatta a yi inkarinsa ba, to shi hukuncinsa na nan kamar mai aikata munkarin ne. Mai aikata munkarin ne wannan da aka hana a aikata shi yana aikatawa, ko kuma munkari mafi girma wanda ya fi wannan ɗin. Duk wani abu wadda daidai ne, kai kuma ka je ka ce dole a bashi, dole a bashi, amma kuma abin daidai ne sai ka ce dole a bashi, to kamar dai kai ka aikata mafi munin abin kenan, domin ka hana mutane aikata alheri. An fahimce ne? Ka hana mutane aikata alheri. Walidhalika naqaltu lakum fi hadha alkitabi al-ikhtilafati litajtanibu inkara ma fihi khilaf. Malam ya ce shi yasa na nakalto muku a wannan littafi wato saɓani da yawa na maluma dangane da waɗansu al'amura, domin ku guji duk wani inkari, duk wani abin da ake inkarin abin da wato akwai saɓani cikinsa. Duk abin da akwai saɓani cikinsa shikenan sai ku guje shi. Kai ka ɗauki irin abin da ka gani, wato wannan abin shine ya fi kwanciya maka a rai, amma dole ya zamana kana da hujja ta musamman. An fahimce ne?
Na'am.
Wa inkaruhu minkum la yajuzu. Don haka dukkan abin da akwai saɓani a cikinsa, to inkarinsa cikinku baya dacewa, baya dacewa. Wasu suna gani daidai ne, wasu suna gani ba daidai ba ne. Saboda haka in ka ga wani ya aikata, karka ce za ka yi inkarinsa, saboda ya bi wannan hujja ne na cewa daidai ne. Kai kuma da kake gani ba daidai ba ne, shi kenan magana ta kare. An fahimce ne? Abin da kake gani ba daidai ba ne, shi kenan magana ta kare. Ko abin da kuke gani a nan, za ka iya zama misali ka ci abinci da surukinka, wannan ba hana ka ba, ko an hana ka? Ba hana ka ba, amma ba za ka iya ba. Kawunanmu ba za su iya ba. Fulani ba, wani ya je aikin hajji, ya sanya ihrami, ya sanya komai, sai aka ga singileti. Muka zo muka same shi muka ce yaya, ya cire singileti? Ya ce haba, ya bar kafaɗansa a waje da surukinsa fa ya zo aikin hajji. Aka ce ai idan ya bar singileti zai yi hadaya, ya ce zai yi fidiya, ya ce ya gwammaci ya yi fidiya ko nawa ne. Da ƙyar aka sa shi ya cire singileti. Yana cire singileti ya yi haka, sai muka ga gajeren wando, muka ce a uzu, ai wannan ma zai cire. Ya ce haba, ya cire, ya ɗaura zani kawai haka ga surukinsa. To yadda aka yi da shi da ƙyar, sai da aka raba su mota tukuna, aka raba su mota. To wani kuma babu ruwansa, zai iya faɗin magana ma a gaban surkinsa. Kaga shi da ya faɗa ba za ka yi inkarinsa ba. An fahimci bayanin yan uwa?
Na'am.
Irin waɗannan abubuwa ne.
Yace wa innama nabbahtukum ala hada, ya ce abin sani, wato na tunasar da ku akan wannan, li'annakum taz'umuna, domin ku kuna riyawa, annakum tanhauna 'anil bid'i wal manakiri, domin ku kuna hani ne ga bid'a da dukkan munkari. Fa uridu an u'inakum, ya ce dalilin wannan na so in taimake ku, bi an u'allimakum wajhat taghyiri, in sanar da ku wato fuskoki da suka nemi fakoko, abin da ya dan sassaba haka, wannan abu daidai ne, wannan ba daidai ba, wannan ya kamata a yi, wannan bai kamata a yi ba. Ina fata na fahimta. Wannan shine inta. Wa fi takhlis al-ikhwan aidan, a cikin wannan littafi ne na takhlis al-ikhwan kuma, qabla hadha al-kalam bi qalil, ya ce gabanin wannan magana da muka yi yanzu da kaɗan, fanzuru rahimakumullah, ya ce ku yi dubi, Allah madaukakin sarki ya muku rahama, fi aqsamil bid'ati wahfazuha, ku yi dubi zuwa ga wato rabe-raben bid'a, ku kiyaye su. Walita'lamu, sannan ku sani, annahu laysa kullu bid'atin tunkaru, bal takunu kama tarawna mustahabbatan fa yusabu alaiha. Yace ba kowace bid'a bace za ta iya kasancewa munkara, ana kinta, bal sai dai takan iya kasancewa kamar yadda kuka gani, wato wani abu ne mustahabbi, wani abu ne mustahabbi, amma kai sai ka ɗauka bid'a ne, watakila baka taɓa saninsa ba. Ina ba na fahimta. Za ka ɗauka cewa abu ne wanda abin nan baka san da shi ba, to amma dai abu ne wanda yake addini. Kaddara misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallan tarawihi, haka ne, tare da sahabbai ridwanullahi alaihim. Bayan ya yi kwana ɗaya, na biyu, na uku, sai ya ga mutane na karuwa. Annabi rana na huɗu sai ya ki fita. Sahabbai suka cika masallaci har suka yi ta ɗaukan 'yan tsakoyi a kan yatsunsu suna jifawa yana dukan ƙofar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da asubahi ya fito, yana fita ya ce, ai na ji abin da kuke aikatawa a cikin daren jiya, ai na ki fita ne saboda ina jin tsoron kar a farlanta muku. Inda ya ci gaba da fita za a farlanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tausaya wa al'ummarsa. Bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ya koma yana yi, ya san cewa wannan din wato sunna ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana yi ba tare da a haɗa wannan a ƙarƙashin limami guda ɗaya ba. A lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu da ya zo sai ya ce ina ma da an haɗa a ƙarƙashin limami guda ɗaya, domin wannan yana sallah a nan, wannan yana sallah a nan, wannan yana sallah a nan. Sahabbai ridwanullahi alaihim suka ce ni'matil bid'atu hadhihi, ma dalla da wannan bid'a. To a nan ba wai bid'a ce ya faro da wani abu a addini, a dama yana ya tado da shi ne. Ina fata na fahimta. Ya tado da shi ne. Kaga wanda ya wannan zai iya samun lada, kai kuma ba zai yiwu a ce ka ki wannan ba, domin ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Ina fata na fahimta. Walitalamu, kuma ku sani, aha, fa yusabu alaiha wa mubahatan. Sannan kuma akwai wani bid'a mubahi ne, daidai ne mutane su aikata. Hularka watakila irin tabani ka ga hadisi ko kun san hular, to watakila wannan kuma zita yake sawa, watakila wannan damanga yake sawa, watakila wannan yana sa zanna bukar, an fahimce ne, wannan yana sa easy guy, wannan yana sa danfo driver, wannan yana sa facing cap. Ka fahimce ni? To a nan sai kai duk abin da ka gani cikin waɗannan za ka iya sawa, amma abin da yake mai wadda irin urfinku Yanayi yadda ake gudana, koko in ka sa abin zai zama maka mai da mutunci. Misali, kana sa da banga, an san ka da banga, gobe sai a ganka da zita, sai a ce Malam Sani, ya aka yi haka? A ce wani sabon abu ne ka kawo, sai a ce ka kawo sabon abu cikin rayuwarka. An fahimce ne? To saboda haka ba za a ce wai wannan dalilin haka da kai din za ka samu lada ba. An fahimce ni ko? Ko kuma a'a, kana zuwa masallaci da silifas ne, gobe sai muka ganka da danfo, irin takalman nan na roba, ka zo da su. A'a, yaya aka yi muna ganin ka da silifas? Sai ka ce likafa ta ja gaba, ina zuwa da wannan. Ko a ganka kana zuwa da gafale, kun san gafale ko? Kana zuwa masallaci da gafale, kana shan iska, gobe sai mu ganka ka zo da agbada, ka zo da wani agbada hakan nan, sai a ce a'a, yaya haka? Sai a ce a'a, babu komai. A nan ba za a ce dalilin da yasa ka zo da wannan za a baka lada ko wancan za a baka lada ba. Kawai abin da ake buƙata, ba a buƙata ka yi sallah a kafaɗarka babu wani abu da ya rufe.
Gafalen nan ba suna da Fulatanci.
Na?
Gafalen din bai da suna da Hausa.
Yar shara. To wannan shine, ba a buƙata ka yi sallah in ka rufe wato al'aurarka, to ba a buƙata ka yi sallah a kafaɗarka babu wani abu wanda ya rufe shi. To sai a ce ka rufe a kafaɗarka. Kaga wannan kayi abu ne wanda yake da kyawu. Ba za a ce dalilin canza gafale da kai ko ka canza takalma ko wani abu za a baka lada ba. Ina fata ana fahimta.
Na'am.
Wala yu'aqabu alaiha. Idan ka bar gafalen ka yau, ka saka wata riga, ka sa agbada ka zo, ko ka sa wani abin nan ka zo, ba za a ce kai za a kama ka a maka a baka zunubi ba dalilin wancan. Wa wajibatan, akwai wani abu kuma na wajibi ne, watakila kai baka san da shi ba. Fa yusabu ala fi'liha wa yu'aqabu ala tarkiha. A bashi lada game da aikata wannan, sannan kuma a masa mai a kama shi ko a masa hukuba dalilin barinsa. Wa makruhatan, sannan akwai wani abin da za a aikata makaruhi ne, fa yusabu ala tarkiha. Idan mutum ya bari sai a bashi ladan barinsa, wala yu'aqabu ala fi'liha, sannan kuma ba za a kama shi ba dalilin ya aikata wannan saboda makaruhi. Inta fa in kulta, malam ya ce to idan ka ce hijranu dhil bid'ati al muharramati muttafaqun alayhi, fa huwa yajuzu hijranu dhil bid'ati al makruhati aw la. Yace idan ka ce shin wato gujewa ƙauracewa mai bid'a, bid'ar muharrama, shin ya dace, ya kamata a ƙaurace masa ne? Ko in ka ce wato wadda bid'arsa muharrama ce, wannan maluman duniya sun tabbata har wannan bid'a ce muharrama, haramun yake, wato wani abu ne kawai ya kawo a addini yana yi, za a ce to ƙaurace masa, wannan babu saɓani a ciki, maluman duniya duk sun yarda. Idan mutum yana aikata me, yana aikata sabo, kana gani ya kawo wannan sabo har cikin addini yana aikata wannan abu ba addini ba ne, to ka ƙaurace masa, domin aiki na wani yana naso ko?
Na'am.
Yana naso, yana naso. Allah madaukakin sarki yana cewa wato a abin nan, wa idza marru bil lagwi marru kirama. Bayan Allah na ƙwarai su ne idan suka zo wucewa ga waɗanda suke aikata lagawu, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna kawai dai zuwa can. Bayan Allah na gargaru idan sun zo wucewa zuwa ga waɗanda ke aikata sabo, marru kirama, sai su wuce suna masu karamci, ba sa mai da hankali zuwa ga waɗancan ma, hatta wai abin ya sa ko su ji kwaɗayin aikata irin wannan aiki. To baya dace ka aikata. Sannan abu na gaba, Wanda yake aikata sabo bai kamata ka zauna tare da shi ba, bai kamata ka zauna tare da shi ba, domin sabonsa zai iya wato abin nan ɗinka, zai iya shafanka. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato idan mutum ya mutu ku yi gaggawa na sadar da shi zuwa ga kabarinsa. Idan mutum ne mai alheri ya je ya tadda alherinsa, in mai sharri ne kara sharrinsa ɗin ya sauko ya shafe ku. Yana daga cikin addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa rabbana la tu'akhidna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Ya Ubangiji, kar ka kama mu da abin da wawayenmu suka aikata. Duk wanda ya aikata laifi, to Allah kar ka kama mu saboda irin abin da ya aikata. Ina fata na fahimta. To dalilin wannan ba a buƙata ka zauna da shi, wannan muttafaqun alaihi. To shin ya kamata bid'a makaruha an ki mutum ya aikata wannan abin sai wani ya je ya aikata, shin ya kamata ka zauna tare da shi ko yaya? Qultu, malam ya ce sai na ce fal jawabu kama qala fi takhlisil ikhwani. Yace misali abin nan amsar ita ce kamar dai yadda malam ya faɗi a takhlisul ikhwan, zahirur risala hijranu murtakibiha. Wato zance mafi inganci shine dukkan wanda yake aikata wani abu wanda yake bid'a ne, to ka kaurace masa. Wannan shine saƙon, ka kaurace masa, domin ta iya yiwuwa kana da amfani a wurinsa. An fahimce ni yan uwa? Ta iya yiwuwa kana da amfani a wurinsa. Kaurace masa da kai zai iya tambayar ka, wane me yasa ka kaurace mini? Sai ka ce saboda aikin da kake yi. Yau in ka bar aikin da kike yi, za mu dawo mu zauna kuma tare. Dalilin wannan zai iya mai ta yiwu ya bari, ko don watakila ya zauna tare da kai, ko don watakila ya zauna tare da kai. Liqauliha wal hijranu aljaizu hijranu dhil bid'a inta. Domin faɗi wato ƙauracewa wadda ya dace, ƙauracewa wani wadda ya dace shine ka ƙauracewa wanda yake bid'arsa ta bayyana, shikenan zance ya ƙare, inta. Haka malam ya faɗi. In dai ka ga mutum yana aikata wata bid'a abin ƙi, bid'a makruha, ka yi ƙoƙari ka hana shi a cikin abin da yake aikatawa ɗin nan na addini, domin sannu a hankali wata rana kai ma za ka yi sha'awan kai. Ka fahimce ni ko? Malam Bahaushe ya ce zama da madaukin kanwa shi yake kawo farin kai. Wani malami ya ce shaidanu guda uku ne. Mai buga ganga shaidani ne, wanda ya tsaya yana kallon masu rawa shaidani ne, wanda kuma yana gida can yana kwance sai ya ba da hankalinsa. Idan wato aka canza kiɗa sai ce da an sa wancan kiɗan ma da ya fi, ko da an bar wancan da ya fi, saboda bai ƙaurace musu ba, ya ba su hankali. Yau inda a ce ya ƙaurace musu, ya nuna cewa shi zuciyarsa ta ƙi, shi kenan da ya abin nan. An fahimce ni, da ya huta. وقال أبو الحسن المالكي في تحقيق المباني ناقلا عن الفاكهاني. أبو الحسن، شيخ مالمي أبو الحسن المالكي، a cikin littafin nan na Tahqiqul Mabani, wato na wato shehun malami Alfakihani, ya ce ikhtulifa fi muradi shaykh huna. Yace an yi saɓani a cikin abin da a Sheikh Alfakihani yake nufi a nan. Faƙila albid'atul muharrama wa qila al-makruha. Thumma qala wa qala al-Fakihani wa fi hijrani dhil biɗa al-makruha indi nazarun.
Hal yahillu hijranu murtakibiha aw la? Yace bayanin nan da muka yi a sama, ya ce waɗansu malamai suna gani wanda ya kamata ka ƙaurace masa shine wanda yake bid'a muharrama, bid'arsa ta bayyana muharrama ce, yana aikata abin da ya kai ga, wato zai iya kai shi ga haram, sai kaga yana aikatawa. To abin da ya kamata ka yi shine sai ka guje masa. Thumma wa qila al makruha, wasu ko suka ce a'a, ba sai ya kai ga haramun ba, makaruhi ne. Domin abin da yake makaruhi zai iya kai mutum zuwa ga me? Zuwa ga haramun din ai. Ko? An ƙi kai, to sai ka zo kai, aka ce in kai ba ka da zunubi, amma an ƙi abin. To tunda an ƙi shikenan sai ka bari ai, ba wai ka je ka aikata ba. Domin kana aikatawa ɗin wata rana za ka je ka faɗa cikin abin da ba a so ɗin gaba ɗaya. Sun maƙala, sai malam ya ce, wa ƙala al-Fakihani, al-imam al-Fakihani ya ce, wa fi hijrani dhil biɗa al-makruha indi nazar. Ya ce ni a wurina ƙauracewa dukkan wanda yake biɗa makruha akwai dubi a ciki. Wato ni ban tabbatar cewa a ƙaurace masa ba, domin idan aka ƙaurace masa watakila zai iya aikata abin da ya fi wannan sai kuma ya lalace. Ni ina da dubi a ciki, ta iya yiwuwa ko a ɗan masa, a ɗan ɗaga masa ƙafa haka. A hal ya hillu hijranu murtakibiha aula? Ya ce wannan abin da nake dubawa, dubin da nake yi shine, shin ya halatta mai aikata biɗa makaruha mu ƙaurace masa ne ko dai yaya? Ya ce ni a nawa tunanin haka nake gani. Ala ayyin, biɗa ne biɗa ce. Ina ba na fahimta. Biɗa biɗa ce. Dukkan wani abu wadda ba addini ba, to barinsa shi ya fi maka alheri. Aikata shi ka nufi samun lada da shi, to abin ba alheri ba ne. Wahala za ka sha, bayan ka sha wahala sannan kuma a baka tarin zunubi. Domin ko dai ka ce ka ci wa annabi gyara, ko dai ka ce ka ci wa annabi gyara, ko kuma abin da kake aikatawa ɗin nan annabi bai san shi ba. Ɗaya daga cikin biyun nan dole ne ya zama akwai ɗaya. Na faɗa na fahimta. Dole ya zama akwai ɗaya. Saboda haka baya dacewa a ce ka yi wani abu wadda addini bai baka daman yinsa ba, in dai har kana so ne ka samu lada da shi. Duk wani abu wadda za ka samu lada da shi, to dole ne ka bi daidai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Ta'atuhu fi ma amara, wa tasdiquhu fi ma akhbara, wa jtinabu ma naha anhu wa zajara, wa an la yu'bada Allahu illa bima shara. Da'atuhu fi ma amara, ayi masa biyayya cikin abin da yayi umurni, wa tasdiquhu fi ma akhbara, sannan a gaskata shi cikin abin da ya ba da labari, wajtinabu ma naha anhu wa zajara, a ƙauracewa cikin abin da annabi yayi hani da kai, yayi hani a kai kuma ya tsawatar, wa Allah yu'badallahu, kar a bautata wa Allah illa bima shara'a, sai ta hanyar da annabi ya koyar. Hanyar da annabi ya koyar ita ce kaɗai hanyar da ta dace a bi a bautata wa Allah. Amma idan har ka ce ibada za ka yi, wannan abun ibada ne ka samu lada, dole ne ka bi hanyar da annabi ya koyar. In ka ce za ka ƙirƙiri naka hanya, a nan shine ka zo da biɗa. Komin kyawun wannan abin, biɗa ka kawo. Komin kyawun wannan abin, biɗa ka kawo. Sannan kuma ita bid'ar sai ka ganta yadda kake yin ta a nan daban, yadda ake yin ta a wani wuri daban. Yadda kake yin ta a nan daban, yadda ake yin ta a wani wuri daban.
A shekaru 2 da suka wuce, Rabi'ul Awwal ya same ni a Pakistan. Mun je kasuwa, muna dawowa ranar Juma'a. Juma'a sai ta kama mu a wani masallaci. Liman yana huɗuba, mu muna zaune muna jira. Sai muka ga liman ya tashi, yana huɗuba ɗin sai ya tashi ya sauka daga kan mimbari. Ni ban taɓa gani wannan ba. Sai ya sauka daga kan mimbari, yana sauka kowa sai ya tashi ya tsaya. Sai aka kama cewa assalatu wassalamu ala rasulillah, assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya habiballah, assalamu alaika ya khaira khalqillah, assalamu alaika ya shafi. Wasu irin kalamai dai haka. Mu muna zaune, sai wani yana irin hantaran mu haka mu tashi, yana hantaran mu mu tashi. To mu ba mu sani ba. Suka sauka, wato bayan an kammala an kai kamar minti 15 zuwa 20 suna abu ɗaya. Waɗannan bayan Allah bayan sun gama, liman ya koma kan mimbari ya hau ya ci gaba da huɗubansa, kowa ya koma ya zauna. Aka gama huɗuba, aka tashi muka yi sallah. Bayan mun yi sallah, to akwai wani wadda muka ga kamar yana fahimtar Turanci. Sai na tambaye shi menene, sai ya ce ai a lokacin da muke zaune nan annabi ne ya shigo. Na ce ai ni ban gan shi ba, ni ban gan shi ba. Ya ce ai kai munkiri ne shi yasa ba za ka. Ya ce kai munkiri ne shi yasa ba za ka gan shi ba. Na ce munkiri, munkiri kamar yaya? Ya ce ai kana inkarin abin da muke kai shi yasa ba za ka gan shi ba, inda kana kai da za ka gan shi. Na ce kuna nufi kenan ku ne kuke bin hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce min no comment, no comment. Kawai ya tafi ya ƙyale ni. To na sani a wurinmu a nan yadda su kuma suke nasu daban. An fahimce ni?
Na'am.
Domin in addini ne dole zai tafi bai ɗaya. Tunda muna sallan azahar a nan raka'a huɗu, a can ma huɗu muke yi. Muna la'asar huɗu, a can ma huɗu muke yi. Muna magariba uku, a can ma uku muke yi. Muna isha'i huɗu, a can ma huɗu muke yi. Muna asuba'i biyu, a can ma biyu muke yi. Duk duniya kuma inda ka je duka haka lamarin yake, saboda haka addini yake, haka Annabi ya koyar. Amma da aka kawo wani karantarwa aka saka, sai ya zama yadda su suke yi a can irin system nasu daban, mu kuma yadda ake a nan system namu daban. Kowaɗanne ne da hanyar da suke tafi da lamuransu, da hanyar da suke tafi da lamuransu. Ina fata na fahimta.
Na'am.
Sannan waɗansu kuma bayan su akwai waɗansu masu tsanani, su sun rubuta ma a ƙofan abin nan ɗinsu, idan har baka cikin wannan ƙungiyarsu ɗin, to kara ma ka shiga masallacinsu, domin in ka shiga ba ka yi irin abin da suke ba za su ɗaga ka su jefar a waje. To kaga in addini ne ba za a maka haka ba. An fahimce ni ko?
Na'am.
Wannan bidi'a kenan ya shigo ciki. An kawo wani abu an sanya a cikin addini, wadda inda addini ne da ba wadda zai damu da kai. Baki kake, fari kake, ja kake, bulu kake, in ka ga dama ka zama yellow, ba wanda zai damu da kai. Ka shiga duk inda za ka shiga, ka yi ibadar ka lafiya lafiya, kaji sun gaza ne, ba wani abu. Amma da ke kowa yana wato kawo irin nashi ne, shi yasa ko ina da irin nasu rawa. An fahimce ne ai?
Na'am.
Kowaɗanne ne da yadda suke ɗaukar lamuransu. Malam ya ce intaha bayanu haddul bid'a wa adillati wujubi tarkiha wa aqsamiha wa ma yunkaru minha wa ma la yunkar. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bijahihi inda. Wannan shine ƙarshen wato albabu athani fi bayani haddil bid'a, wanda insha Allah ta'ala zuwa gobe za mu ɗora akan babi na uku fi bayani Ma warada an sahabati wat tabi'ina wa tabi'it tabi'ina min bulughihim al-ghaya fi ittiba'i sunnati wa ijtinabil biɗa. Anan za mu dakata.